A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim wa bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa salatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina wa sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa min tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Insha Allahu yau za mu yi magana akan wani sirri mai tasiri sosai, wanda wannan sirri dafa'i ne mai ƙarfi wajen karya sihiri da kuma illoli na baƙaƙen aljanu, wato iska. Abin da wannan sirri ya ƙunsa shine nan, a mafiya lokuta za ka samu mutane suna fama da cututtuka masu alaƙa da sihiri, baƙaƙen iska ko kuma matsalar jinnu. Akwai wata hanya ta ɗabi'ar gargajiya ko ta ɗabi'ar malaman asrar da aka gwada wadda ke da tasiri sosai insha Allahu. Matuƙar aka yi amfani da wannan hanya, za a samu waraka da kuma warwarewar alamomin sihiri cikin ikon Allah Subhanahu wa ta'ala. Ana samun alamomin sihiri da yawa tare da mutum na yanayin cututtuka waɗanda suka ƙi warkewa ko kuma rikicewar lamura da makamantansu. Wannan yana zama tasiri game da mutum idan ya sani, misali aka masa istihara, ya tabbatar da tasirin sihirin a jikinsa da kuma yanayin alamomi da suke faruwa, ko wani ciwo wanda yake ya daɗe a jikin mutum bai warke ba. To yana da kyau a gwada wannan sirri, insha Allah Allah zai ba da waraka cikin ikon Allah Subhanahu wa ta'ala. Abin da ake buƙata a matakin farko shine nan, ana samun allon, ma'ana allon sha, sai a rubuta Ayatul Kursiyu ƙafa 9 a jiki. Kuma Ayatul Kursiyu ne da za a rubuta ta, ana rubuta ta ne nan a ma'ana a sigar wake-wake. Abin da ake nufi a wake-wake shine nan, za a rubuta ƙafa uku da 'ya'ya da kuma wasali, ma'ana ɗige-ɗigen su da kuma wasalin su. Sannan sai a zo a rubuta kuma ƙafa uku babu, ma'ana babu wasali, sai dai wannan ɗige-ɗige na harufan da suke a jiki. Sannan sai a ƙara rubuta ƙafa uku, ita kuma ta kasance babu 'ya'ya babu wasali, ma'ana iya gundarin baƙin kenan za a rubuta. Wannan shine nan abin da za a yi a matakin farko. Sannan bayan an wanke rubutu, ma'ana bayan haka sai a wanke rubutun da ruwa mai tsafta. Idan aka wanke rubutun da ruwa mai tsafta, sai a zuba shi a cikin sabuwar tukunyar ƙasa, irin tukunyar da ake yi haka ta ƙasa, wacce misali dai kowa zai iya fahimtar ta. Tukunya ce ta ƙasa wacce take ana amfani da ita wajen girki ko a sa ruwa yayi sanyi a ciki da sauransu. To wannan sabuwar tukunyar za a siyo ta 'yar ƙarama, sai a zuba wannan ruwan rubutu a ciki. Sannan sai a samu ƙwayayen kaza guda 9. Idan an samu ƙwayayen kaza guda 9, sai a zuba a ciki, a dafa su tare da wannan ruwan. Wannan shine nan abin da za a yi a matakin farko game da abin da ya shafi a wannan sirri mai matuƙar muhimmanci da kuma fa'ida. Bayan wa'innan ƙwayaye sun dahu, sai a zo sai a kwashe su daga cikin wannan tukunya, sai a zo sai a ɓare su gabaki ɗayansu, sai a zo sai a zauna sai a ci. Idan aka ci, za a ci su ne nan da niyyar samun waraka da kuma karya kowane irin tasirin sihiri da matsalolin jinnu wanda mutum yake a tare da su. Wannan ma'ana cin ƙwayayen yana da matuƙar tasiri wajen karya duk wani abu da aka yi da mugunta. Bayan an gama ma'ana cinye ƙwayayen, sai a samu wa'innan ɓawon ƙwayayen sai a daka su. Idan aka daka su, sai a samu turaren jan muski, sai a haɗa wa'innan ɓawon ƙwai, sai a daka su, ma'ana sai a haɗa su da shi wannan jan muski a lokaci guda. Idan dare yayi, lokacin da za a kwanta bacci, sai a samu sai a yi hayaƙi da su. Hayaƙi ake da wannan, insha Allahu za a yi hayaƙi da shi. In an yi hayaƙin nan da shi, to insha Allahu shi ma ƙarin tasiri ne sosai, domin yana ƙarfafa kariya da kuma tsarin wani dukkan wani sharri da kuma karya wani sihiri da yake a jikin mutum cikin ikon Allah Subhanahu wataala. Daga cikin fa'idar wannan sirri akwai kasancewa idan aka yi ma'ana aka yi wannan hayaƙi, to dukkan wani tasiri da wata mugunta da wani abu da aka ɗaya an ƙulla shi a jikin mutum zai iya warwarewa cikin ikon Allah Subhanahu wataala. Daga ƙarshe kuma, bayan an yi wannan hayaƙi koko, abin da ya fa'ida shine nan, bayan an ci wannan ƙwai, kafin a yi wannan hayaƙi, kafin dare yi, wannan ruwa da aka dafa wannan ƙwai da shi, za a juye shi. Idan aka juye shi, sai a samu sai a yi wanka da shi. Wankan kuma zai kasance an samu guri mai tsarki an yi wanka da shi. Idan an yi wanka da shi, to zai kasance bayan dare yayi kuma sai a samu sai a yi wannan hayaƙi insha Allahu. Shi wannan hayaƙi za a raba wannan abu, za a yi amfani da shi, shi ma kullum za a yi wannan hayaƙi na tsawon kwanaki 9 a jere insha Allahu. Wannan shine nan abin da za a yi. Duka ƙa'idojin ba su da wani wahala. Za a rubuta Ayatul Kursiyu a taƙaice ƙafa 9, sannan za a samu ƙwai, sai a zuba da wannan ƙwan da kuma ruwan rubutun da aka wanke, sai a zuba cikin tukunya. Aka zuba cikin tukunya ya dahu, sai a kwashe ƙwan sai a ci. Idan aka ci, sai ya kasance wannan kuma ɓawon da aka ɓare wannan ƙwai da shi, shi kuma sai ya kasance an haɗa shi da jan muski. Shikenan sai a dinga yin hayaƙi da shi. Waɗannan su ne nan abubuwan da za a yi a game da wannan. Saboda haka dukkan abin da yake a Na tasirin sihiri ne a jikin mutum, insha Allah zai warware. Kuma sannan ƙarin bayani, abubuwa da suke da muhimmanci a gane shine wannan haɗi da za a yi a matakin farko, kamar misali wannan ƙwayaye guda tara, mutum ne, ma'ana mutum ɗaya ne zai cinye su, ba wai wasu fiye da ɗaya ba. Wannan shine na matakin farko. Sannan kuma a tabbatar da tasirin sihirin a jikin mutum da kuma matsalolin da suka bayyana, shine kamar misalin da aka bayar, shine ya kasance kamar akwai wani ciwo ko wani lalura ko wasu matsaloli suka rikice mutum waɗanda suka iya, ma'ana matsalan ta ƙi zuwa ƙarshe, aka rasa gane wannan. Sannan kuma an yi bincike ko an yi tambaya ga malaman falaki, sun tabbatar da cewa wannan lamari sihiri ne ko akwai alamun sihiri a tare da shi. Wannan shine na inda an tabbatar da wannan, to insha Allah sai a ɗauki matakin da ya dace wajen yin wannan sirri cikin ikon Allah subhanahu wataala. Insha Allah in dai an yi shi, Allah zai ba da mafita cikin ikon Allah subhanahu wataala. Wannan shine nan bayani a game da wannan. Insha Allah har kullum almajirin ku Musa Alfalaki Almusawi. Domin neman ƙarin bayani za ku yi magana a number waya kamar haka: 09169020915. Za ku iya kira ko kuma ku yi magana a WhatsApp insha Allah. Abin da muka yi daidai muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu ladansa, wanda muka kuskure kuma muna roƙon Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.